Majalisar Koli ta Harkokin Addinin Musulunci ta Najeriya ta gargaɗi malaman jihar Kano da su kiyaye harsunan su kan rikicin masarautun jihar Kano. Majalisar ta buƙaci malaman da su guji furta kalamai mara kan gado kan rikicin masarautun jihar, wadda za su iya kara hura wutar rikicin. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren Majalisar Koli, Professor Salisu Shehu, ya sanya wa hannu, kamar yadda yake a rahoton The Vanguard. Ya nuna takaici kan kalaman masu cikaro da juna da ke fitowa daga wasu ɓangarori na malamai a jihar Kano dangane da rikicin masarautun. Sai dai ya yi kira ga malamai da su bar hukumomin Kano na siyasa, shari'a da al'adu su warware matsalar, kamar yadda Premium Times ta tabbatar. Majalisar Koli ta Harkokin Addinin Musulunci ta Najeriya ta lura da kalamai masu cikaro da juna da ke fitowa daga wasu ɓangarori na malaman jihar Kano dangane da rikicin masarautar jihar. Wannan mawuyacin lokaci ne, majalisar ta yi kira ga malaman addinin Musulunci da su yi takatsantsan da kuma nisantar maganganu da za su kara dagula al'amura da kawo rarrabuwar kawuna. Majalisar ta yi kira ga al'ummar Kano da su koma ga Allah da zuciya ɗaya, su kwantar da hankalinsu, su guji ɗaukar doka a hannu. Allah ya ba mu zaman lafiya da ɗorewa a ƙasar mu Najeriya, in ji Professor Salisu Shehu.